أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a masu kasancewa tare da mu a koda yaushe akan wannan channel na YouTube mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana barka da wannan lokaci, barka da ƙara sake kasancewa tare da ku. To alhamdulillah, Allah ya ƙara ara mana rayuwa da lokaci, ya sa a wannan lokaci za mu ƙara yin bayani game da abubuwan da wannan channel, wato wannan kafa ta Gwani Mai Ismi TV ta saba gabatarwa. Kamar yadda na ce, wannan wuri ne da zai riƙa kawo bayanai daban-daban, ɗauka daga kan ilimi zuwa kan asrar, ma'ana sirrika da za su taimaka ma rayuwa da sauran al'amura na yau da kullum da mutum yakan gabatar ko mace take gabatarwa ko kuma mutum yake gabatarwa, ma'ana imma namiji ne imma mace ce. Sannan muka ce abubuwa kaɗan da muka ciki da za mu riƙa gabatarwa sun haɗa da irin su ilimin falaki, ilimin tafiyar taurari, dangane da abin da ya shafi taurarin da Allah ya halitta, irin su rana da wata da sauran duniyoyi da muke da su, ma'ana planet da sauran dai kawakibai. Sannan da kuma fannin da ya shafi fassarar mafarki da ma ilimin da ya shafi ilimin ramli, wato ilimin bincike da ya shafi ƙasa, da dai sauran fannoni daban-daban da izinin Allah a wannan kafa ta Gwani Mai Ismi TV da za a riƙa gabatarwa. Sannan kar a manta a danna subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Subscribing shi zai taimaka ta yadda duk sanda muka saki wani karatu ko wani sirri mai girma ko mai muhimmanci za a sanar da kai, musamman in ka yi subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa cewar yanzu haka an saki wani karatu ko wani sirri, akwai buƙatar ka saurara ko ki saurara domin ƙaruwa, ma'ana domin a amfana. To saboda haka taimakawa a danna subscribing shine abu da ke da matuƙar muhimmanci, kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda duk sanda aka yi wani bayani ko a saki wani karatu za a ainihin sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan masu kasancewa da mu a taskar Gwani Mai Ismi da ke Telegram, wanda mukan sako wasu hotuna da wasu abubuwa waɗanda bayan mun yi bayani a nan, a wannan gurin za a iya ganin su. Wannan guri, har ila yau lambar wayar da ake bi mu ko ake kasancewa tare da mu a taskar Gwani Mai Ismi a Telegram ita ce +2348133332289, wato +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar mu ta shafinmu na WhatsApp, sannan kuma ita ce dai har ila yau a group ɗinmu na Telegram mai suna Taskar Gwani Mai Ismi, wanda yake kan Telegram. Kuma har ila yau ita ce kuma a shafin mu ta WhatsApp, ma'ana ita ce lambar da muke WhatsApp da ita, wanda masu mana fatan alkhairi da waɗanda suke subscribing da waɗanda suke nuna sun gwada abubuwan da muka faɗi kuma alhamdulillah buƙata ta biya, da waɗanda suke yin liking, duk muna godiya sosai, kuma muna alfahari da yadda ake ƙoƙari ake mana subscribing da kuma yadda ake liking da kuma yadda ake sharing da ma yadda ake comment da yadda ake mana addu'o'i na fatan alkhairi sakamakon ƙarfafa gwiwa da ake mana game da taimaka ma bayan Allah da muke. Idan duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Saboda haka a ci gaba da kasancewa da kafa ta Gwani Mai Ismi TV da take YouTube, kuma a yi subscribing kamar yadda muka ce. In Allah ya so ya da za a yi farin ciki da kasancewa da wannan kafa, domin za ka ji ilimin da zai ƙarar da kai ko za ki ji ilimin da zai ƙarar da ke, za kuma ka samu fa'idar da za ka amfana ko ki samu fa'idar da za ki amfana, wanda insha Allahu rabbi za a yi wa Allah godiya, za kuma a sami nasara game da al'amuran rayuwa haka daban-daban da aka tasa gaba. To alhamdulillah, a yau za mu yi bayani ne game da wasu muhimman al'amura waɗanda za mu faɗi wasu sirrika daga ciki waɗanda za su taimaka. Al'amuran nan sun shafi maza sun kuma shafi mata, waɗanda suna da matuƙar tasiri a rayuwa kulawa da waɗannan al'amari. Saboda haka shi aure da Allah ya ba da umarni ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba, sai Allah ya ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Umarni ne da ya ba da ku yi aure Waɗanda suka yi muku daɗi, waɗanda kuke so, daga biyu biyu ne ko uku uku ne ko hurhuɗu ne. A ƙarshe ya ce in kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba, sai ku tsaya wa ɗaya. To shi auren idan an yi shi, akwai abin da dalilan da ke sa a yi auren, tunda Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Allah da Allah ya halitta ma maza ainihin mataye daga kawunan su, su mazan, domin me? Litaskunu ilaiha, don a sami natsuwa. Ma'ana na farko kenan, namiji ya sami natsuwa, mace ta sami natsuwa. Litaskunu ilaiha, sai Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan, sannan kuma sai Allah ya sa almawadda a tsakani na ma'auratan. Bayan an samu natsuwa kuma sai a samu ƙauna. Bayan an sami natsuwa kuma a sami ƙauna a tsakani, war rahama, Allah ya ce da kuma tausayi. Saboda haka waɗannan su ne dalilan da ke sa a yi aure, a sami tausayi, sannan kuma a sami ainihin wato ƙauna, sannan kuma a sami wato taimakon juna, ma'ana tausaya ma juna, wato natsuwa, ƙauna, tausayin juna. A litaskunu ilaiha, sannan almuwadda, sannan arrahama. Saboda haka waɗannan abubuwa ba za su samu ba sai an kula da kai kowane ɓangare. Menene kula da kai? Domin a cikin addini babu kunya wajen gyara addininka da kuma gyara lafiyarka. Amma dai kunya tana daga cikin imani, amma kuma cikin lamarin addini to ba a kunya. Saboda haka bayanan da za mu yi bayanai ne masu matuƙar mahimmancin gaske, namiji ya fahimci matsayin shi na namiji, mace ta fahimci matsayinta na ƴa mace. Yaya zaki ki gyara kanki, yaya zaka ka gyara kanka? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana kan kula da wasu gaɓoɓi ko wasu sassan guri, muhimmancin su guda uku, waɗanda mutuwar su Bahaushe ce mutuwar tsaye ne. Ma'ana kamar ga ka dai a ranka kana da rai, amma kuma rashin su tamkar baka da rai ne. Mutuwar tsaye Bahaushe ke kiran su da shi. Ma'ana kamar baka da wani amfani ko wani tasiri. Daga ciki akwai ido. Daga radda aka ce mutum yana da ido ya waye gari ba shi da ido, tamkar mutuwar tsaye ne. Daga radda aka ce mutum gashi da zuciya, aka ce zuciyar ta mutu, mutuwar tsaye ne. Sai kuma radda aka ce mutum gaba yau ba shi da gaba, to wannan ma mutuwar tsaye ce. Saboda komin talaucinka, in dai zaka ba mace ko yaya ne ta ci ta sha, in dai Allah ya baka lafiyar gaba kana iya biya mata buƙata, to falillahi alhamdu, buƙata ta biya. Sannan komin arzikinka, idan har Allah ya ba, in kullum duk sati kana kai ta Dubai, sannan ka gina mata gida a tsakiyar Abuja, ka ba ta motoci sama da 100, ka ba ta gwalagwalai, in ba ka iya biya mata buƙata a matsayinka na ɗa namiji, to tamkar ka yi mutuwar tsaye, kuma sannan babu wani abu da zaka gwaninta ko kuma ka nuna mata gwaninta a kai. Saboda haka ne dalilin da ya sa ma akan aurar da mace a wurin wanda zai iya biya mata buƙata. Don wani idan da dan talauci ne, to ba za a aurar da ita ba. Ma'ana idan da dan wai arziki ake nema, to a gidansu ba abin da aka rasa, amma akwai abin da komin arzikinsu ba za su iya biya mata ba, sai dai an aurar da ita wanda ya aure ta zai kula da ita. To wannan abin yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar tasiri, namiji ya kula da kansa, mace ta kula da kanta. Halittar maza daban-daban ne, kamar yadda halittar mata ma daban-daban ne. Bari mu fara da fannin abin da ya shafi namiji. Akwai namijin da zaka ga cewar tun tasowarsa Allah ya ba shi ƙarfi da lafiya, ma'ana ƙarfin mazakunta na iya jima'i da biya ma mace buƙata da sauransu. Daga baya kuma wani lokaci sai a iya samun matsala ko wani lalura ko wani yanayi, sai ya sa ya zama ya samu rauni, baya iya biya wa iyalinsa buƙata saboda lalura da sauransu. Laluran nan sun kashi daban-daban daban-daban. Aƙalla ba a ƙasar ba za mu yi magana akan lalura kamar guda uku zuwa huɗu. Akwai lalura da ta shafi sanyi. Akwai sanyi da yakan kama mazaje wanda yakan rage musu ƙarfi, ya kasa yin abin da ya kamata. Sannan akwai lalura da ta shafi basir. Basir ita kanta tana iya rage ma namiji ƙarfi, ya kasa yin abin da ya kamata ga iyali. Sannan akwai lalurar da ta shafi fannin abin da ya shafi wato iska, ma'ana har ma wasu aljana takan aure su, sai ya zamanto ba su iya ainihin biya ma iyalinsu buƙata, sha'awarsu ta karanta, sannan gabansu ya zamanto shi ma yana da rauni. Sannan akwai lalurar da ta shafi maita, mayu sukan taɓa lamarin al'auran mutum. Sannan akwai lalurar da ta shafi jifa, ma'ana jifa shine kashe azzakarin mutum, wataƙila ko kun yi takara da wani, ko kuma a'a Kana aure da mata biyu, sai ya zama ɗayan taimako wani sirri da ake kira ɗan baka. Wataƙila in kana gurin ɗayar tana da lafiya, kana da lafiya, amma in kana gurin ɗaya sai ka ji baka da lafiya, ko gabaki ɗaya ma sakamakon zafin ko ka rabu da ita sai ta jefi gaban, sai gaban ya ƙi tasiri. Duk akan yi irin waɗannan abubuwan. To saboda haka waɗannan lalurori suna faruwa. Wani matsalar lalurar iska ce ta shafi gaban, sai ya zama baya tasiri. To sannan shi kanshi in lalura ta shafi gaban, shi ma nau'i ne daban-daban. Wani gaban yakan ƙanƙance gabaki ɗaya, da yana da girma sai ya koma yanzu ba shi da girma. Wani gaban kuma yakan kasance a'a da girmansa, amma tashin farko zai tashi da ƙarfinsa, amma kafin ya kai ga mu'amalar saduwa da iyali sai kuma kaga ya kwanta, ko kuma yana kai ga ya fara saduwa da iyali sai gaban ya zo ya kwanta da sauransu. Wani kuma a'a da ƙarfin da komai zai iya yin mu'amalar, amma da ya yi sau ɗaya shi kenan ba zai kuma ƙara yi ba sai an ɗauki wani lokaci mai tsawo. To duk irin waɗannan lalurori ne daban-daban waɗanda suke da matuƙar cin karensu babu baka a wurin wasu mazajen da Allah ya jarabce su da waɗannan laluras. Wanda kuma in har namiji bai tashi tsaye ya yi da gaske ya nemi mafita ba, wanda za mu yi maganin wasu fa'idoji da za a yi wanda za a samu mafita da izinin Allah, to lamarin yana iya kai ga wato raba ainihin rana tsakanin mai gida da uwar gida, ko kuma in ce ana iya samun wankin hula, abin da Bahaushe kan ce ya kai ga dare. Lamarin dai a zaman doya da manja, ma'ana zama mara daɗi, ko kuma ya zama to ba ladabi ba biyayya, saboda namiji bai ansa matsayin shi na mai gida ba. Saboda haka dole ya zama ka gamsar da mace ta samu cikakkiyar gamsuwa. Ko ta ina ya zamanto cewa ta san tana tare da namiji, ta san namiji ne aka bata, ta san namiji ne aka aura mata, ba mace ce ‘yar uwarta ba. Ba wai ka zama talasuru ba, ko kuma ka zamanto tamkar lawashi ko lagwani. Eh, dole namiji ya amsa sunan shi namiji. Wannan shi zai sa mace ta ainihin masa ladabi, ta girmama shi, kaga tana bin umarni. Kuma ko da wani matsala aka samu da za a ce a raba auren, zaka ta ce a'a, ita dai so take a dai mishi faɗa ya gyara ya bari, amma ita tana son mijinta saboda tana samun yadda take so, yana biya mata buƙata, yana kawo mata da sha'awanta da sauransu haka akai. To wannan kenan. Ɓangaren mata su ma kuma har ila yau, a dunkule muke bayanin saboda yanayin lokaci. Za ka iya samun wata mace ga ta kamar ita ta faɗi ga yadda take so Allah ya halicce ta, amma saboda rashin gyara na wannan guri da kulawa sai ka ji abin nan da Bahaushe kan ce lami, ko kuma a ce tafashi kaɗa. Eh, saboda me? Saboda kowane yanayin al'amari akwai yadda ake gyara shi, yadda ake ainihin kulawa da shi, yadda ake tsaftace shi, yadda ake tsuma shi, yadda ake ainihin shirya sa, ya zamanto ya shiryu, ya tsumu, ya kai wani matsayin da in dai har mai gida ya shiga to zai san eh lallai alhamdulillah, zai samu natsuwa, zai samu gamsuwa, zai samu cikakkiyar kwanciyar hankali. Wanda wannan shi kan iya sa namiji ya yi mace abin da bata taɓa tsammani ba, ya kyautata mata, ya bata abin da take so, kuma cikin farin ciki, cikin jin daɗi, ba tare da ta mishi ƙahariya ba, ba tare da ta matsa mishi dole ba, a'a, sai dan ya ji daɗin mu'amala da ita ko kuma ya samu yanda yake so. To amma wata zaka ga kawai bata damu da kula da gyara ba, wanda daga cikin lalurori kamar yadda muka karanta a baya da suke haifar ma da maza, to haka su ma mata akwai lalurori daban-daban. Daga ciki su ma akwai infection, ma'ana akwai ciwon sanyi da yake kama mata. Akwai irin su infection ɗin wanda ya fi ma mata tasiri sosai wurin lalata musu gaba da kuma kashe musu sha'awa da sauransu. Sannan su ma kansu matan basur yakan tasiri a game da su. In mace basir ya mata yawa yakan haifar mata da ɗaukewar sha'awa da ɗaukewar ni'ima da sauransu. Sannan bayan nan akwai su ma har ila yau mu'amala ko shafar jinnu. Idan aljani ya auri mace yakan iya saduwa da ita ya ɗauke mata sha'awa, ya zamanto ba ta sha'awar ma mijinta, ko kuma ba ta jin daɗin mijinta, ko kuma a'a mijinta bai jin daɗinta da sauransu. Saboda me? Saboda wani aljani yana mu'amala da ita, yana tarayya da ita. Sannan har ila yau su ma matan akwai waɗanda akan jefe su, ya zamanto gaban gaba ɗaya an kashe shi, baya wani irin tasiri, baya wani irin gamsar da mai gida da sauransu. Wataƙila wata ce ta jefi gaban nata, wataƙila wani ne ya zamanto bai sami aurenta ko wasu abubuwa ya wasu hanyoyi ya kashe mata gaban ko ya gaban illa da sauransu haka akai, duk ana samun haka. Sannan kuma har ila yau na ƙarshe shine akwai maita. Su ma har ila yau akwai mayu da suke taɓa gaban mace ko kuma suke lalata mata gaba da sauransu. To duk waɗannan lalurori ne Waɗanda duka sun haɗu da maza da mata, kowanne ya akwai irin lalura da matsala da yake fuskanta game da abin da ya shafi sha'anin mu'amala na zamantakewa da mace. Don haka mace yana da matuƙar muhimmanci ta fi kula da ko'ina a jikinta, musamman gabanta, gurin tsaftace shi, gurin ƙara mashi armashi, gurin gyara shi, gurin tsuma shi, gurin duk wani yanayi da za a yi. Kar ki tsaya ki ce wai a'a, kawai kawai ke yadda kike haka kike, wataƙila ma wata ta haihu ɗaya ko biyu ko uku ba za ta iya gyara kanta ba. Shi namiji babu ruwan shi, kamar abinci ne. Idan ka ci, Bahaushe ya ce wai hannu mai miya shi ake tsotsa. Bahaushe ya ce wai in sai an ji zaƙin miya sannan ake tsotsa hannu. Ma'ana duk miyar da ka ji ta lami ba daɗi, da ƙyar kakan iya ƙara cinye abincin. In ka ci abincin gobe ba za ka yi marmarin ƙara ci ba. In kuma ka ci ƙarshen ta ka ci kana tsaki. To haka mace take. Idan mace ta gyara, ta kula, ta iya gyara da sauransu, to za ka ga namiji kullum so yake riƙa kasancewa tare da ita. Kullum so yake riƙa damuwa da akan matsalolin damuwarta. Amma in ta zauna bata iya gyara kanta ba, bata kula da kanta ba, to sai ka ga kullum ita tunaninta kawai sai dai ya mata yadda take so, amma ita bata san meye matsalan da shi yake so a game da ita ba. To sai ya zama ya ɗauke ta kawai yana zama da ita bisa lalura, in suna da 'ya'ya kenan da makamantansu. Wani kuma a'a, sai ka ga wulaƙancin yau daban na gobe daban. Ko kuma in tana da abokiyar zama, ita abokiyar zaman ta gyara yadda ya kamata, sai ka ga ya fi jin daɗin mu'amala da zamantakewa da abokiyar zamanta. Ita kuwa sai ka ga kawai yana mu'amala da ita a bisa dole ne, don bai jin daɗi, bai samun yadda yake so a gare ta. Dole sai an kula ta kowane fanni da kowane ɓangare. To saboda yanayin lokaci, a taƙaice za mu ɗan faɗi wasu fa'idoji, wasu muhimmai na abubuwa da ya kamata a kula sannan a gyara, wanda insha Allahu Rabbi duk wanda ya riƙe daga cikin waɗannan fa'idoji, to zai sami kuɓuta, ko in ce za a sami nasara da natija wurin amsa sunan kowane ɓangare. Ma'ana in namiji ne ya amsa sunan shi na namiji, ba ma idan mace ce ta amsa sunanta a matsayin mace, ba muna mata ba, ba kuma mata maza ba. Kowa ya tsaya tsayin daka sosai domin gyara da kulawa dangane da al'amarin abin da ya shafi gaba. Abu ne wanda yake da matuƙar tasiri da kuma amfani mai girman gaske. Saboda haka da farko, a shi fannin abin da ya shafi gaba na namiji, ma'ana ƙarfin gaba da za a yi. Wato za ka sami wata saiwa da ake ce ma shekara tsaye. Akwai wani ice da ake ce mai shekara tsaye, da maza tsaye, da tsintsiyar maza, da gangamau, sai a haɗa su, wato duka su ɗin nan, saiwoyikan nan, a dake da kayan yaji. Sai a rubuta wannan ayar: zi quwwatin inda zil arshil makin, zi quwwatin inda zil arshil makin. Ita za a rubuta ƙafa 1111. Sannan sai a wanke, a sa garin maganin da aka daka, sannan a sa zuma mai kyau, sai a sha. To in Allah ya yarda, mai gida zai ji ya dawo da ƙarfi, ƙarfi zai zo musu yadda ya kamata. Idan da watakila sau ɗaya ake yi ko kuma bai daɗewa, to in Allah ya so ya yarda zai daɗe, saboda zai sami ƙarfin mazakuta, kuma zai birge ainihin amarya, zai kuma birge uwar gida, ko kuma ya birge dukkanin amaren da yake tare da su, ko kuma dukkanin uwar gida da yake tare da su, ko ma dai wacce ce da sauransu. Zai tsaya tsayin daka sosai. Kamar yadda na ce, abubuwan da za a nema su ne saiwar shekara tsaye, da maza tsaye, da tsintsiyar maza, da gangamau. Sai a haɗa su duka da kayan yaji a dake, sai a rubuta wannan ayar zi quwwatin inda zil arshil makin ƙafa 1111, sai a wanke, a sa garin maganin a ciki da aka ainihin daka, sannan a sa zuma mai kyau, sai a sha. Sai a sha. To wannan haɗin yana da ƙarfin gaske, mujarrabi ne da izinin Allah. In dai mai gida ya yi, to zai ba da labarin abin da ya gani. To da yake kamar yadda muka fara bayanin, in mun yi magana mun fara da mai gida ne, muka zo kan uwar gida ko amarya. To yanzu za mu kalli kuma amarya ko uwar gida, ita kuma abin da za ta nema ko za ta samu, wato za ta faranta ma mai gida rai sosai, zai samu yadda yake so, zai kuma ji daɗi, zai samu natsuwa game da ita. To za ki sami wato gadalin ni'ima.
Akwai wani tsiro da ake ce mishi gadali. To akwai gadalin daban-daban da ake amfani da shi, yana kama da albasa, yana da kaman abin da ake ce ma lawashi. To shi gadalin ana ce mishi na ni'ima ne. To idan aka sami shi wannan gadalin ni'ima ɗin da takalmin zomo, shi ma wani tsiro ne, da ƙwatai, shi ma wani tsiro ne, da ɗan bashanana har ila yau shi ma wani tsiro ne, sai a dake su, sannan a rubuta wannan ayar: farauhun wa raihanun wa jannatin na'im, farauhun wa raihanun wa jannatin na'im. Ita ake rubutawa ƙafa 1111. Sai a wanke da ruwan kwakwa, sai a zuba a cikin maganin da aka ainihin daka. Idan maganin ya shanye ruwan, domin da ruwan kwakwa ɗan kaɗan za a wanke, sai a ƙara daka ainihin maganin ya yi laushi sosai, ya haɗu, ya yi laushi sosai, ma'ana ya haɗu kenan. Idan aka ƙara daka shi bayan an sa wannan ruwan kwakwan ya ainihin shanye wannan rubutun da aka haɗa da waɗannan ainihin magungunan da sauransu ba. To shi kenan, sai mace ta riƙa amfani da shi wurin sawa a zuma ko madara tana ainihin sha. In a madara ne, madara ta ruwa, in kuma zuma ne za ta iya kwaɓawa tana lasa. Ma'ana bayan maganin ya haɗu, ta zuba wannan ruwan rubutun a cikin waɗannan mahaɗan, ta daka shi ya zama gari, to sai a zuba ko dai a madara ta riƙa sha madaran ta ruwa, ko kuma a zuma ta kwaɓa da zuma sai ta riƙa lasa. To wannan ha abun ba a magana, charkwai mazaƙwai kenan. In dai mai gida ya sami mace ta haɗa wannan tana amfani da shi, to ina ganin gaskiya ba zai samu wani tunanin wata mace ko kuma wani abu da zai hankalin shi zai natsu sosai. Za ki ga kyautatawa da ƙoƙarin kulawa sosai saboda ya samu yadda yake so ko ya ji yadda yake so. Sannan har ila yau bari mu ƙara waiwayan su kuma mazan, da yake in mun taɓa maza sai mu taɓa mata. Har ila yau namiji zai yi ƙoƙarin gyara lamarinsa na gaba da sauransu da ƙara girma da yadda zai kuma ƙara burge ainihin uwar gida da amarya da sauransu. Za ka sami wato aya da dabino da namijin goro da muruci da farin gagai da baƙin gagai da wuyan damo da ɗan gallo da kumbura hazo da saiwar gauɗe da saiwar kuka da saiwar rukuki da zakarin bunsuru guda bakwai wanda ba a dandake ba. Zakarin bunsuru guda bakwai, ɗan akuya kenan, amma zakarin wanda ba bunsurun wanda ba a dandake shi ba. Sai a haɗa, wato a haɗa su duka a dake da kayan yaji. Sannan sai a rubuta ya ƙawiyu ya azizu, ya mai ƙarfi ya mabuwayi, ya ƙawiyu ya azizu, ya ƙawiyu ya azizu ƙafa 1111. Bayan an rubuta sai a rubuta kuma inna Allaha huwa razzaqu zu quwwatil matin, inna Allaha huwa razzaqu zu quwwatil matin. Ita ma sai a rubuta ta ƙafa 1111. Bayan an rubuta ta ƙafa 1111, sai a ainihin zuba a cikin maganin. Idan ya bushe, wato maganin ya shanye rubutun, sai a ainihin daka, a daka shi sosai, yaji ya haɗu kenan. Ana sawa a miya ko a ci da nama, sannan kuma ana sawa ruwan shayi ba madara. Ana sa a cikin ruwan shayi ba madara, wato ruwan Lipton kenan. Sannan kuma akan ci da nama, sannan kuma akan ainihin a zuba a miya da sauransu, amma ci da nama ya fi ƙarfin gaske sosai. To wannan haɗin haɗi ne mai girman gaske, kuma yana da ƙarfin gaske, kuma mujarrabi ne. In dai maganan ƙarfi ne da daɗewa da ƙara fito da gaba, to yana da matuƙar amfani sosai. To bari mu koma kuma ɓangaren uwar gida har ila yau. Ita kuma uwar gida ko amarya har ila yau, don dai daɗa gyara kai, namiji mai gida ya samu gamsuwa. Don in namiji ya gyara, uwar gida bata gyara ba, akwai matsala. Ƙarshen ta ya dame ta, ko kuma ta ga ya ishe ta, ko kuma a'a bai gamsu ba, ko bai samu da jin daɗi ba. To saboda haka shi yasa in mun ba namiji ya gyara, sai a kuma ba mace ita ma ta gyara. To ita kuma uwar gida, wannan wani haɗin ne mai ƙarfin gaske mai kyau sosai, wanda ana samun ganyen idon zakara. Wani tsiro ne da ake ce masa idon zakara, yana yin ‘'ya'ya, ‘'ya'yan suna yin ja, a ɗan saman ‘ya'yan kuma suna yin baƙi. To ganyensa yana da zaƙi-zaƙi, ana ce mishi wannan tsiron ana ce mai idon zakara.
Da kuma roma fada. Shi ma roma fada wani tsiro ne, shi ma yana yin zaƙi-zaƙi sosai. Da ganyen idon zakara da roma fada. Sai kuma furen tumfafiya, wato tumfafiya tana yin fure, yana fashewa, furen kuma yakan ɗan dunƙule. To waɗannan su uku ake haɗawa: furen tumfafiya, sai ganyen idon zakara, sai roma fada. Sannan sai a rubuta ni'imal maula wa ni'imal Nasiru, ni'imal maula wa ni'imal Nasiru. Ita kuma za a rubuta ta ne kafa 1111, sai a wanke da ruwan kankana. Bayan an yi rubutun, da ruwan kankana ake wankewa, ba da kowane ruwa. Kankana ce za a ainihin tace ruwanta, da shi ake wanke wannan ruwan na ni'imal maula wa ni'imal nasir. Bayan an wanke da ruwan kankana, sai a zuba waɗannan magani da aka ainihin daka, wato ganyen idon zakara da roma fada da furen tumfafiya a cikin rubutun. Sannan sai a ainihin zuba madara ta ruwa da zuma a ciki, sai mace ta sha. To idan mace ta sha, abin ba a magana. Idan har mace ta yi wannan haɗin ɗaya, biyu, uku, wai Bahaushe ya wata karin magana ce, "Carkwai maza kwai, caran cakwai." To abin wallahi sai abin da sai wanda ya gani, saboda duk mace da ta iya haɗa wannan ta sha sau ɗaya, biyu, uku, to ba yadda za a yi ka ga mijinta kullum yaushe ba yana fatan ya kasance tare da ita ba ne, ko kuma kaga tana shiga wani yanayi ko wani buƙatuwa mijinta bai damu ba ko hankalin shi bai tashi ba. Wannan haɗin yana da girman gaske, yana janyo hankalin namiji fiye da yadda ake tsammani. Sannan akwai wani tsiro da ake ce mishi, wanda a baya mun faɗi sunan shi, ana ce mishi kumbar hazo. Yana yin saiwa ne kamar rogo, yana girma saiwas. Idan aka sami kumbura hazo, aka sami namijin goro, ana taunawa, ana taunawa, to yana ƙara ma namiji girman gaba. Ya danganci iya girman da kake so ya yi. To insha Allahu rabbi, in ya kai wannan matsayin, sai ya zamanto ka bar iya nan wannan da sauransu. Sannan har ila yau, idan aka rubuta alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'ana laka zikrak, iya aya huɗu kenan. Wa rafa'ana laka zikrak, sai a maimaita wa rafa'ana laka zikrak sau nawa? Za a rubuta sau 116. Adadin mai adadin ƙauyu 116. Za a maimaita wa rafa'ana laka zikrak. Sannan sai a rubuta Allahumma arfa'a ra'as zakari, Allahumma arfa'a ra'as zakari, ya Allah ka ɗaga kan azzakari. To za a rubuta wannan shi ma adadin sau 116, sai a wanke. Idan aka wanke yawan sannan sai a sami namijin goro a daka. In aka sami namijin goro aka daka shi, sai a zuba cikin wannan rubutun da aka wanke, sai namiji ya ɗauka ya sha. To wannan ma ƙarfi ne mai girman gaske da daɗewa. Yauwa, bayan an sa namijin goro ana sa zuma. Bayan an sa namijin goro sai a sa zuma. To wannan namiji zai ban mu, a duk wanda ya gwada wannan, insha Allahu rabbi zai min addu'a, kuma zai san cewar lallai ya gyara inda ya kamata ya gyara. Domin uwar gida da kanta zaka ji tana nema ta bashi kyauta, ko tana cewa mace fa nan yau ka bashi, ko kuma wai wani mai kasha ko mai kai ne, ko yaya abin yake, dan ba haka na saba jin ka ba. Saboda haka a taƙaice akwai fa'idoji daban-daban da yawa na game da gyaran wannan guri daga kan mata zuwa maza. Za mu ci gaba da fito da su kuma muna bayani don al'umma su ƙaru da izinin Allah. Sannan kada a manta, kamar yadda na ce, a yi subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda duk sanda muka saki wani sirri za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan a group ɗinmu na Taskar Gwani Mai Ismi da ke Telegram, akan lambar waya da muka faɗi, +2348133332289, wato +2348133332289, ita ce za mu riƙa sako wasu itatuwa da wasu hotunan wasu tsirrai don waɗanda ba su san su ba su gan su, su san yadda suke. A Telegram kenan, a group ɗinmu da yake Telegram mai suna Taskar Gwani Mai Ismi. Allah ya taimaka, Allah ya amsa, Allah ya mana mafita. Masha Allah, alhamdulillah, a kula.
Da gyaran gaba, a kula da gyaran idanu, a kula da gyaran zuciya da sauran abubuwan da duk zai taimaka maka a rayuwa. Gwani Ɗanladi Mai Ismi, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.